من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo irin wannan rana mai albarka. Yau muna Laraba 29 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 16 ga watan 8 na miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, yau za mu duba wannan littafi na Izziya. Muna cikin dai fiqhu kamar yadda aka sani, kuma littattafan da muka ɗauko muke maimaitawa kamar guda 20 muka ɗebo, saboda a sake maimaitawa saboda baƙin zuwa kuma da matasa da yara masu tasowa su dinga jin inda aka kwana, inda aka tashi. Ko da yake karatun ba iya na yara ba ne, karatun nan na duk musulmi ne, ko da kayin ka sake ji abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. To kuma su waɗannan littattafai galibin za a ga kamar ana ta maimaita babubbuka irin su ɗaya, kowanne yana kawo irin nasa, kuma ba daidai ba ne mu tsallake nawa ne a cikin littafinsa. Mun zo cikin littafin nasa mu ce mun yi ikitifa'i da na littafin wane, tunda dai mun sanya littafin, to in ranarsa ta zo to mu bi littafin min gilafin ila gilafin. Za mu tashi a cikin wannan littafi na Izziya a shafi na 32 a nasuka irin tamu, maganar tun daga ruwa mai tsarki, maganar wato alwala, maganar ita kanta wato taimama da aka yi magana, ko wankan janaba ko wankan haila. To yanzu idan mutum ya yi alwala zai je yi sallah, shin akwai abin da in ya faru alwala ta warware? Akwai shi. Doka ce musulunci, shari'a doka ce, in ka yi kaza kaza ne matakinka, in ka yi kaza kaza ne matsayinka, in ka yi kaza hukuncinka kaza ne. To yayin da mutum ya kaddara ya gama alwala tsaf zai je yi sallah, sai wani abu ya afku daga cikin karatun da za mu yi yau, kamar me kenan? Shine ya ce fasalun.
Na'am, fasalun.
Rabewa insha Allahu.
Nawaqidul wudu'i.
Abubuwan da suke warware alwala.
Arba'atun.
Guda huɗu ne.
Al-awwal.
Na farko Ridda, kafirci.
Ar-riddatu.
Mutum ya gama alwala sai ridda ya kafirci. Ta yanzu ba ma maganar sallah ake ba, musulunci ma baya cikin sa. To kuma sai ya dawo cikin musulunci. To tunda ya shiga cikin wancan gida na kafirci, yanzu alwalarsa ya waro ta a can, sai ya sake wata. Kaga ba riye ba, ba fitsari ye ba, ba bacci ye ba, ba maye ye ba, ba kis ye ba, ba komai ye ba. A tunda ya kafirce, to dan ya dawo kuma ya sake musulunta, sai ya sake alwala. Radda ta warware alwala.
Wa hiya kufrul muslimi.
Shine kafircin musulmi.
Athani.
Abu na biyu, kokonto a cikin samun tsarki.
Ashakku fi wujudi
Mutum yana kokonto wai a cikin tsarki yake kuwa, ya yi ɗahara kuwa,
aw fil hadath,
ko kuma ya yi bawali. Shi dai ya san da yana da alwala, kuma sai yake tunanin to wai ai ɗazu kuma ya je ya yi bawali, ya yi ɗahara. To wai wancan bawalin da ya yi ɗahara shi ya riga alwalarsa, ko kuma alwalar ce a ƙarshe ya rasa wannan ne na farko. To yanzu tsarkinsa ne tabbatacce, amma alwalarsa babu, tunda ya yi gini alal aƙalli ne. Eh, wanda ya yi shakka sai koma fa innahu yabni alal aqalli, wa man shakka a fi salasatin aw fi saniyatin fa innahu yabni alal aqalli. Ko arkoyin sallah in dai kai kokonto uku kai ko biyu, wace ce tabbas? Biyu ce tabbas, saboda da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Saboda haka yanzu tsarkinsa ne tabbatacce.
Aw fi sabiqi
Kowanne ne a farko, shin wancan bawali da yayi ɗahara shine a farko ko ku alwala ce a farko? To yanzu dai kawai ko da yana da alwala, yanzu ba alwala, ɗahara ce tabbatacciya, sai zaki alwala.
Ma lam yastanki
Matuƙar ba kokonto ne yake aure shi ba. Akwai mutane Waɗanda Allah ya sa musu kokonto kullun shakku suke, to su ba ruwansu kawai sai ina da alwala kawai kai. Ka ga zuciyarka kawai kadirin kakan yana bijirowa, shine wattalhu anhu in huwa a'taraka. Kai banza da shedan da wasuwasi in yana bujiro ma cikin zuciyarka. Kawai ya ce kai alwala ka fara yi ne, ko ya ce kai iblis alwala ce a ƙarshe, tahara ce farko, alwala ce ƙarshe, tafi kai sallaka. Kuma a nan ko da an samu aka san haka, tunda kai ne kokonto ne, an baka wani certificate na izini, ba ruwanka da wannan kokwanton, tafi kai sallaka.
الثالث.
Magana ta uku, abin da yake rore alwala na uku.
الحدث.
Kari.
وهو ما خرج من أحد السبيلين
Shine abin da ya fito daga ɗayan hanyoyi biyu, dubura da farji kenan.
على وجه الصحة.
Amma fa idan akwai lafiya, a kenan mutum yana cutar fitar rihi fur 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 fur, ko bawali yana ta zubowa, ko cutar najasa, to wannan za a ba shi dama shi ma kawai ta sallarsa, sai dai an so in zai sake wata sallah ya sake wata alwala. Shi wannan sake alwalarsa za ta zama mustahabi. Na'am.
والاعتياد.
Da kuma hanyar al'ada, sai ta hanyar al'ada mun yi wannan karatu a cikin wani littafi. Yawa.
الرابع.
Wato abu na huɗu da yake warware alwala.
الأسباب.
Dalilai, to nan ne ba za ta karkasa maka su. Wannan na ƙarshen, tunda an ce asbab, can an faɗi kari kowa ya ji, amma dalilai su ne za a ce kaza dalili ne. In dalili ya samu, ko da abin da yake zuwa ɗin a dalilin to bai samu ba, shi dalilin ya warware alwala ɗin. Dalili yana warware alwala ko da abin warware bai zo ba. Kamar misali yanzu bacci, mutum ya bacci aka ce kai bacci alwala ka ta warware, ce to ai bacci ne, ina maganar rihi? Aka ce in kai rihin sani kai, in kana baccin kai rihi sani kai, ai duk wanda ya bacci hankalinsa ya tafi. Yawa.
وهي ثلاثة.
Guda uku ne.
الأول.
Na farko.
لمس من توجد اللذة بلمسه.
Shafar, yanzu fa malam yana ma gini ne akan kai karatun ahalari. Eh, shi yanzu malam yana magana ne da wanda yayi ahadari ya sauka kuma ya fahimta, yana magana da wanda ya karanta Ashmawi ya sauka ya fahimta, yana magana da wanda ya karanta Qurtubi ya sauka ya fahimta. Yanzu sai ce abubuwa guda uku, sai ce ɗaya, lamsu man tujadu lazzatu, shafar wanda ake samun jin daɗi bi lamsi da shafarsa, wato za a zo shafar mace kenan. Wa hiya ala arba'ati aqsami, sai a koma cikin ko malam, sai a koma cikin Ashmawi, in kasada lazzata wa wajadaha fa alayhi alwudu'a fa alayhi alwudu'u, wa in wajadaha wa lam yaksidaha fa alayhi alwudu'u, wa in wajadaha wa lam yaksidaha fa alayhi alwudu'u, wa in lam yaksid lazzata wa lam yajidha fala wudu'a alayhi. Nan fuskar ɗaya ce kawai an gaya ma wannan. Ya yi nufin zai shafi mace ji daɗi, ya shafa ya ji daɗi, alwalar ta warware. Ya yi nufin zai shafi daɗi, ya yi nufin zai shafa ya ji daɗi, da ya shafa bai ji daɗin ba, alwalar ta warware. Bai nufin ya shafa ya ji daɗi ba, da ya shafa ya ji daɗi, alwalar ta warware. Bai yi nufin shafa ya ji daɗi ba, da ya shafa bai ji daɗi ba, alwala ba ta warware ba.
نعم.
Ko ba shi ne ba?
نعم.
To mu je karatu.
كالزوجة.
Kaman mace, nan ya ce kaman mace, matarka ta aure kenan, to ko da ba ta auren ba, ko budurwarka ce, ko budurwarka ce, kai ko uwar ɗakin ka ce, ya ce wani zo ka je kai kaza kaza, kana kama hannu sai ka ji laushi, kayi alwala, sake alwala, ka ji daɗi da shafar wata mace.
والأمة.
Ko baiwa.
إن قصد اللذة
In yayi nufin jin daɗi, mun kawo tafasilin can a karatun baya da ka kenan. Kuma ya samu jin daɗin, aula, ko bai samu jin daɗin ba, kawai iya aula, ya gama wancan karatun, saboda ya san kayi a baya.
ووجدها أو لا. نعم.
Kawai cewa in ƙasar lazzata wa wajadaha, in ya nufin jin daɗi sana aula, aula ɗin nan sai ta yi tanazu ɓangaren biyu. Aula ya ji lazzata, bai sami jin daɗi ba, aula ne ƙasar lazzata, ko bai nufin jin daɗin ba, duk aula za ta fassara ma wancan tanazu ɓangare guda biyu. Na'am.
أو وجدها من غير قصد
Ko ya samu jin daɗin ba tare da yayi niyya ba, sai kiss ya warware alwala, musamman a inda al'ada su ba kiss ne al'ada su girmamawa ba, in sun yi kiss dan sha'awa suke.
إلا القبلة.
To kiss ya warware alwala, ita ce sumbata, sumbata.
في الفم.
Sumbata, akwai sumba, ko sumba kiss kenan da yaren Bature, ko sumba da Hausa. Sumbata aiki ne, ya sumbata, ya sumbaci mace. Akwai kuma sumbatta, akwai abin da Bahaushe yake kira sumbatta, akwai sumbata, akwai sumbatta.
Sumbata wannan shine ake magana, amma sumbata shine takunkumi, kamar na kura ko na jaki ko na wani dabba da ake sa wannan abin a rataye bakin kar kai ya cizo. Na'am.
Fil fami.
A baki.
Fa innaha tanqudu.
Idan kiss ne mutum yawa mace, to wannan tanqudu, alwala tana warwarewa.
Mutlaqan.
Ba wani ja in ja, kai tsaye kiss ya warware alwala.
Fala tura'a fiha allazatu.
Ba a kiyaye jin daɗi, an yi jin daɗin fala tura'a ne ba tara'a ba ne, na wacin a gidana ja sa tara'a, fala tura'a ne, ba bani limu jahuli ne karatun. Fala tura'a nan ba a kiyaye allazatu fiha, an ji daɗi ko ba ji daɗi ba, kiss kawai alwala ta tashi daga aiki.
Wa qawluna.
Faɗin mu da muka ce shafar wadda ake samun jin daɗi da shafarta a al'adance.
lamsu man tujadu adatan Ihtirazan.
Mun yi haka ne don ka gane alwala ba za ta warware ba, mun tsaro ne da muka ce wadda ake jin daɗi a al'ada. Ashe akwai shafar da ba a jin daɗi a al'ada, shi yasa muka ce wadda ake jin daɗi da al'ada dan ka bambance, dan a tsaru.
Mimman la
Ga wadda ba a samun jin daɗi da shafarta a al'ada.
Fa innaha
Abin da yasa lamsi kaga muzakkari ne, lamirin na namiji ne, amma ina ta fasara da lamirin mace saboda maganar mata ake yi a shafar. Wadda ba a samun jin daɗi a shafarta da al'adance.
Fa innaha la
Wannan dan an shafe ta, ko da kana da alwala ka shafi wanda za mu faɗa, alwalarka ba ta warware ba.
Kasagirati.
Kamar ƴar ƙaramar yarinya jaririya wadda ba a sha'awarta, malamai suka ce wallahi akwai mutanen banza. In yi ta ko jaririya ce ji ya daɗi alwalar ta warware. To amma dai malam ya kawo kasagira kamar ƙaramar yarinya, wannan a al'adance me za a ji? An haifi yarinya yar wata ɗaya biyu ka ɗauke ta kana wance wance, kuma wai sai gaban ka ya miƙe, kaga wani abu ya lalace. To a iya samun wanda haka. To idan an samu wanda haka alwalar ta warware kuma ba za a duba karama ba ce. Dan da akwai lalatattun mutanen da ƙananan yara suke lalatawa. Allah ya kare mu, Allah ya shirye da mu.
Allati la tushtaha.
Wacce ba a sha'awa a al'adance a galibi, ita shafar ta ba ta warware alwala ba, amma mun faɗi sharaɗi ba.
Wal mahram.
Da kuma wacce aka haramta, Kamar mutum ya shafi uwarsa, ya yi alwala kenan babarsa ta miƙo masa wani abu, ko kuma babarsa tsohuwa ce ya ɗaga ta ta faɗi, kuma ya yi alwala sai ji kai Allah ya kiyaye.
Kal ummi.
To in an yi haka fa alwala ta warware. Ko uwar ce, ai ga waɗanda suke lalata da iyayen nasu. Akwai ɗan awaki, akwai ɗan awaki. Mutum ya zama ɗan akuya, an ka ji an ce mutum wannan ɗan akuya ne, ai ba daraja ko a karin magana ko a abinci. Shi ɗan akuya ne aka gani yake tambayar mutane wai sun a cikin majalisa, kai ba ku ga mata na ba sun wuce? Kaga ta mu uwarka muka gani da kanwar kai ta su ne. Yi shi yanzu ɗan akuya uwar da ta haifo shi aka ɗaure shi a jirgi yana kaiwa balaga shi kadai sai barbar uwarsa. Ta haifan masa ƙane ta haifan masa ɗansa. 2 in 1. Allah ya kiyaye. Yawa, to shafar uwa ba ta warware alwala ba.
Wal binti.
Ko ya nan ma in ba a ji daɗin ba. Shari'a ta ce ko uwarka ka shafa ka ji daɗi alwalar ka ta warware. Ballantana kuma ya dama akwai fitinannan da suke lalata da 'ya'yansu. Akwai fitinanne, wato lalata da 'ya'ya na ciki ya fi yawan afkuwa fiye ma da uwa. Yi wai wani ba maguji ya zo gurin wani malami wai ke so ya masa tambaya ta hikimar Hausa. Wai yana so ya musulunta, ya ce to malam ne ina son musulunta amma ina da sharaɗi, shin ina da godiya kuma godiyar nan ina hawanta ina kilisa da ita, godiyar ta haihu, idan wannan yar godiya ta kai lokacin da za a ɗaura masa sirdi a iya ɗaura sirdi a hau? Sai ya ce me zai hana? Ka ga abin da yake nufi? Matarsa da ƴarsa. Shi malam sai bai ci abin a rigingine, in dai godiya ce ta Allah da Annabi me laifi? Ba laifi. Sai da ya fito gida ka ce to wannan haramun ne. Hurrimat alaikum ummahatukum, Allah ya lissafo a cikin suratul nisa'i, har ya, har ƴar ɗa, har ƴar ƴa, har uwa, har uwar uwa, har uwar matarka haramun ne ka aure ta har abada. In dai ka tare da, in dai an ɗaura aure da wannan matar, kaga budurwa tsaleliya aka ɗaura aure, to ashe akwai uwar ta ta haife ta bazawara, ita ma ashe mai ɗan dakan jiya ce ta ki tsani, ta tana wuce aka ce wannan ba aka ce ai Uwar matarka ce. Yace wanda aka ɗaurin aure da zai ce to amma ko da ba ai ba, ce to ai an riga an yi, yanzu haramun ne ka taya uwar, sabanin in uwar ka aura. Idan uwar ka aura ba zawara ce, ashe ta zo da yarinya ai shekara 18 ko 20, an ɗaura aure da bazawara, eh da yamma ka zo irin angon nan an ce a kama tabarma da kayan ɗan sha haka kafin amarya ta fito. Sai kaga wata yarinya ta kawo gashi gashi gashi, sai ka duba ka duba ka ganta very beauty ko yawa beautiful. Sai ka to wannan ba aka ce ai wannan yar matar ka ce da ka aura ɗazu da safe. Yace yanzu dama tana da ƴa irin wannan? A ce eh, to me yasa ba a nuna min ƴar ba? Yace to yanzu ya za Alhaji? Ya ce a wallahi na fasa, wa billahi allazi na fasa. To ya za ya ce ita wannan ƴar nake so. Duk ya halatta. Yanzu uwar tana fitowa tana ta kwalliya tana ta jira tana zuwa sannu da zuwa ne, sai ka koma gefe, ina wuni, ina kwana, me zan gani haka? Ya ce ai ciniki ya tashi, yanzu na yafe, ka karɓi sadaki. To yanzu ita sai a koma a ɗaura da ƴar. An gane ai shi zallar ɗaurin aure da uwa bata haramta ya ba, amma zallar ɗaurin aure da ya ta haramta uwa. Haka Allah ya ce. Ehe, an ji? Yawa.
Wal ukhti.
Haka nan ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya, in an shafe ta alwala ba ta warware ba a al'ada, amma fa a shari'a ta duba in an ji daɗin ta warware. To tunda aka ce har uwan ma, har ya yana kana ma ‘yar uwa kenan. ‘Yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duk fitina za ta yi afkuwa. An gane? Yawa.
الثاني.
Na biyu.
مس ذكر.
Shafar azzakari.
مس ذكر نفسه.
Shine shi zakarin kansa mutum ya shafi azzakari da cikin tafin hannu ko da cikin yatsu ko da gefen yan yatsu ko da kan yan yatsu ko da ɗan yatsa ne na cindo. Akwai hadisai da yawa da suke kawo walai akan cewa in mutum ya shafi azzakarinsa bai warware alwala ba tun, amma su malaman fiqh kamar yadda muke faɗa kullum suna ɗauko maka shortcut, wato hanya ce wadda za su yanke maka saɓani, sai su kawo maka magana. Maimakon an kama abinci za ka ci, biredi ne kaddara, sai aka zo ana lissafa ma kafin ka ci biredin, ai kaga alkaman nan sai da aka yi sai iri na guri kaza, watan kaza aka shuka ta, an yi fari a lokaci kaza, a ta kai lokaci kaza, an yanke, an sussuke, an nika, an kai injin fulawa yayi kaza, ai biredin ma da aka je aka so a buhu aka sayo ga kamfanin biredin na Alhaji wane ne, ledar da aka sama wannan biredin da kake gani a kamfani kaza aka kera ledar, kuma kamfanin kaza a ƙasa kaza. Yanzu duk wannan lissafe lissafe za a gaya ma. To shi za su hadisai suna da kanikawansu. To su malaman fiqh suna da fahimtar ina hadisi ya sa gaba. In kaga sun kama galibin hukunci a cikin fiqh, sun ɗaukan ma hadisi ne mafi inganci, sai su ma gini akai kawai shaka tafi. In kaga lokacin kuma da zaka binciko inda aka binciko, to wannan wani abu ne daban. Yanzu da wanda yake jin yunwa a burodi aka ce sai an yi lissafe lissafen can, da Allah burodi zai ciwu? To yanzu yunwa yake ji, ƙyale shi ci biredin sa. Yauwa maganar alkama ta guri kaza ce ko lokaci kaza, duk wannan a'a, kai ci biredin ka tukuna. In ka natsu, shi sa malam fiqh suka baka hanyar ibada. In ka natsu ka sami ilimi, ko ma cikin silsila rijal sanadi da wane ne da ifi mawqufi mutawatiri hasanun hasanun ligairihi mu'aluli mawdu, duka wannan ka koshi ne. Sai an koshi da ilimi ake koma nan ibadar aka dora ka, sai aka samu gwani ce ga abin da aka fari jaya kai, kaga shikenan. To a nan shine shafar azzakari da tafin hannu ko da cikin hannu ko da gefen yan yatsu, alwala ta warware. Mu je karatu.
Almuttasili bi
Wanda ya sadu da cikin tafin hannunsa ko gefen hannunsa ko da gefen yan yatsu
aw janbihi aw bi aw bi janbiha
ko au bi baɗin asabi, ko da cikin yan yatsu ko da gefen yan yatsu, jambi hakenan.
Min ghairi
ba tare da haili ba. Yanzu idan mutum a zakarinsa yana ƙaiƙayi kuma yayi alwala, amma idan yana da safar hannu ya sosa ba komai. Kai in mutum ya sa leda ma ya sosa ba laifi, tunda ha'ilin aka ce. In ta cikin leda ne mutum ya taba zakarinsa, kaga sabanin da in ka sa wando ma, kaga kana ma in ka sa wando kenan, nan bai warware alwala ba. Sai fatar hannu ta haɗu da fatar jikin zakarin mutum, alwala ta warware.
Amdan.
Da gangan Ko da mantuwa yayi alwala ta warware inda ya kafa gabansa.
aw sahwan.
Shine a cikin wankan janaba yake cewa wa hazar min igtisalihi min massi zakar Fa wajabal wudu'u minhu in sadar. A cikin wankan janaba bayan ka gama alwala ka nisanci shafar zakari, in ka shafa alwala ka dawo warware. Na'am.
التذ أم
Ya ji daɗi da ya shafi zakarin nasa ko bai ji daɗi ba?
مسه من الكمرة.
Kai, kamratu ne, ni dai al'alugan nawa tun ban dai ga gurin ba ne, amma dai ina kyauta tunanin lugar ba kumratu ba ne.
نعم يا شيخ.
Na'am.
مسه من الكمرة.
Ya shafe shi daga kan gaban zan ne ko ta wani gefe ya shafa ko ta asali ya shafa, in dai fatar hannu ta taɓa jikin zakari to alwala ta warware.
أو غيرها. ولا ينتقد بمسه من فوقها إلى.
Alwala ba ta warwarewa da shafar zakari matuƙar a sama ne, ha'ilin ɗan da ras ne, gajeren wando ne, wando ne dogo, a leda hannunka yake, a safar hannu ta zare ko ta roba ta masu yankan nefa ko? To ma dai da in dai akwai shamaki ha'il tsari, alwala ba ta warware ba. Duk an yi nan. Yawa.
ولو كان خفيفا.
Ko da shara-shara ne.
ولا بالقهقهة.
Haka nan ƙyaƙyacewa da dariya a sallah, me ta lalata sallah? Kuma da ya kafi salati batalar salatuhu. Wanda ya dariya a sallah, sallar ta ɓaci, sawa'un kana sahiyan aw amidan, wala haka fi salatihi illa gafilun mutala'ibun, wal mu'minu idza qama li salati arada bi qalbi an kulli ma siwa Allah. Wato dariya warware sallah tai, amma alwala tana nan. Haka hatin.
في الصلاة.
A sallah.
ولا بمس امرأة فرجها.
Ko mace ta shafi farjinta, alwalarta ba ta warware ba.
على المذهب.
Akan mazhabar Malikiya akwai mas'ala ku a nan. Akwai saɓanin malamai. Wal khulfu fil mar'ati masar farjaha fa in takun qad aldafar ya tali tawadda al qurhu wala tubali. Fa in takun qad aldafar ya tali, ya tali, ya kai mai karatu, fa in takun qad aldafat, in ta sanya ɗan yatsanta a cikin dimbarin gabanta, tawadda'at, ta yi alwala, qulhu, faɗi wannan hukuncin, wala tubali, ko a gaban waye kakka damu. Fa in takun qad altafar ya tali tawadda alqulhu wala tubali. In ta sanya ɗan yatsanta cikin gabanta ta yi alwala, ga ya duniya wannan, wala tubali, kakka damu da itiradin wani malami. To shine ya ce alal mazhab, kaga shi ma ya ce a mazhabar Malikiyya shine aiziya.
وقيل
Amma an ce shi ma zai kawo, an ce kai alwala ta ruwa inda ta shafi gabanta. Wakila amma an ce yanqudu alwala tana ruwa ne in qabadat alai, in ta danki gaban nata.
أو ألطفت.
Ko ta shigar da ɗan yatsanta cikin gabanta, za ta iya jin daɗi da wannan, domin zamani ya kai ko tun ma a daɗin mata sukan iya biya wa kansu buƙata da ɗan yatsunsu. Yanzu kuma sai ake yin zakari na roba wadda fitinannu suke zuwa su tsaya. Ina fata a gane, a fiƙi muke karatu fa. Akwai waɗanda suke zakari na roba da remote control, wanda in yayi caji mace za ta iya biya wa kanta buƙata. To duk mace ke haka za ta samu rashin lafiya kuma za ta mutu cikin damuwa in ba ta tuba ba. Kamar namiji ne da yake istimna'i, fitar da maniyinsa ta wasa ko ta rubda ciki ko ta wani abu ko ta sabulu ko wani abu, lallai mutum zai shiga cikin damuwa kuma gabansa zai rauni, ko mutum zai dinga damuwa cikin baƙin ciki haka, ya rasa abin da yake damunsa. Mai istimna'i kenan. Ta haka su ma mataye din da suke istimna'i din. Saboda haka mutum tuba yake yi. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumiyin faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Faman ibtagha wara'a zalika, su mu'minai li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai matan su na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannun su ya mallaka na daga kuyangu. Waɗannan su ne guda biyu. Fa innahum ghayru malumin, wannan ba ababan zargi ba ne. Amma ne zaga wara zalika, mutum ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, je yayi lalata, ko ita din ba mijinta ba, ita ba magana kuyangu, ita mace ba magana ta mallaki bayi maza su lalata da ita ba. To mu je dai, ina fata an gane.
أي أدخلت يدها بين شفريها
Ai ta shigar da hannun nata tsakanin gefen gaban nata.
ولا ينتقد إن مست ظاهره.
Amma alwalar mace ba ta warware ba in zahirin farjin nata ta shafa kawai ta wuce, ta shafi samansa kawai, to alwala ba ta warware ba.
ولا بمس الدبر.
Alwala ba ta warwarewa da shafar dubura ta namiji ko ta mace, amma fa ya zama taka, ko ba haka ba? Yawwa, domin kaga je ka shafi duburan matarka kuma ka je alwala, a'a, ana ganin ka, ka ji daidai da ka warware.
ولا الأنثيين.
Alwala ba ta warwarewa da shafar tagwayen jiki. Malaman fiqh suna cewa tagwayen jiki. Ka gane tagwayen jiki ai?
Hassan da Husaini. Allah ji kan wani bawan Allah, ka tuna shi wani lawa wani ya da dadewa. Tun muna karatu wajen shekaru 20 ma da wani abu baya. To dai wai ya zo daidai cikin ashawar nake cewa ko shafa tagwayen jiki, yace me tagwayen jiki? Nace Hassan da Husaini. Suna ka san su? Yace na san su. Ai alayin mu ma suke. Ana ga ma Hassan da Husaini na jikinka. Shafar su ba ta warware alwala ba.
Wala bil in'am.
Haka nan miƙewar gaba, mutum kawai ya gama alwala kawai sai tunani sai zakarinsa ya miƙe kawai ba kai da ba dalili. Zai hana ka tafi a masallaci. Kai ya huta da ba sai ka samu inuwa ka zauna masallaci. Yake zama kai malam. Eh. Bai alwala ba ta warware ba.
Min ghairi lazzatin.
Min ga ba tare da jin daɗi ba, inda ba ji daɗi ba, amma an ji daɗi to ana tunanin mazi zai iya fitowa.
Wala bil lazzati.
Ko kuma jin daɗi zalla, mutum ya zira wa mata ido, wata masoyiyarsa yake kalla, ya zira mata ido kallon ƙwarilla na sha'awa.
Bin nazari.
Da kallo.
Min ghairi
Matuƙar mazi bai fito ba to alwala tana nan. Eh, in dai mazi bai fito ba.
Wala bit tafakkuri ma'a lazzati.
Ko kuma mutum ne zauna yana ta tunanin masoyiyarsa tare da jin daɗin fi kalbihi, amma a zuciyarsa, min ghairi in azin, amma gaba bai miƙe ba, amma idan tafakkuri yayi ƙarfi gaba ya miƙe, to ana tunanin fitowar ruwan mazi. Ana tunanin fitowar ruwan mazi, shi yasa sababi ya samu. Alwala sai ta warware.
Far'ani.
Rassa guda biyu.
Al-awwal.
Na farko.
Al-qarqaratu shadida.
Kukin ciki mai tsanani, mutum yana kulululululu, to lalle akwai alama. Wato hadiri yana rugugi kenan. Eh, Allah ji kan dan fillo, kai dan fillo, dan hillo. Wai dan fillo ne aka sa shi a iskaka aka saka masa rihi. Tabbuga tabbuga. Yace kai wannan iskar bazara da wari take, amma bana za a yi ruwan kaki. Da kai nake dan bello, da kai nake. Wani jam. Wannan iskar bazara da wari take, amma bana za a yi ruwan kashi. To sai ka kauce kafin ruwan ya zo. To shi kuma kulullu ai kaga kaman tsawa ce. Eh, kaga shi dan adam kaman ma hadiri ne na gajimare. In ka ji iska ta fito, to iska ta fara kadawa, hadiri ya haɗu. Ko kuwa hadiri ya haɗu. To ai daga nan ta nake akwai tsawa. Rugugugu a sama. To shine kugin ciki. To daga tsawa kuma sai ne ba da take sai babban goga an masa gafara ba ne. To saboda haka kugin cikin mai tsanani mai hukuncinsa. Malam mai wuri ya kawo.
Tujibul wudu.
Tana warware alqanam.
Tujibul wudu'a.
Yawwa, da na ji aiki wato za ka yi mu. Tujibul wudu'a, kugin ciki mai tsanani yana wajabta alwala.
Athani.
Na biyu.
Qala fil kitabi.
Malam mai madawwana ya faɗa a cikin littafin madawwana, mudawwana.
In salla wa huwa yudafi.
Nan yanzu duk mutumin da ya zo sallah yana jin ba haya ko yana jin fitsari ko yana jin rihi, ya matse ya sallar a haka. Yana tsoron taɓa ruwa saboda sanyi ko wai kai ya rasa jam'i ko kai kaza, yana sallar ya matse ba haya ko ya matse fitsari ko ya matse rihi, aka yi ta dafawa a sallah, an zo sallama yana ta yin addu'a, shi kuma limamin ya ja doguwar tayya tana Allah tagara dai tagara dai. To yanzu shi ma malamai za su ajiye shi akan mumbari su fi fasalin sallarsa. Idan wannan matsewar ta hana shi aikata farilla ne, sallarsa ta ɓaci. Idan sunna ta hana shi aikatawa, ya sake yanda lokaci. In musabi ta hana shi aikatawa, to ba ramuwa a kansa. To shine dai inda nake ganin lokaci yana kallon mu. Eh, lokaci yayi, lokaci yana kallon mu, kai mai sauraron mu, dole mu tsaya anan. Amma dai mun faɗi hukuncin ɗin ko? Asani qala fil kitabi in sallahu huwa yudafi'ul hadatha, nan zamu tashi. Asani zamu tashi. A kiyaye wannan. Mun zo karatu za a iya dan maimaitawa sai ya dora. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya bar mu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.